Wata matsala ce nake so in ishara zuwa gare ta. Ina so a gane wani abu, wato matsalan zanga-zanga. Karatu ne nake so in ban ji wani yayi bane, da su malam sun yi ko su dokta da sun hutar da ni, amma tunda ba a yi ba ni zan yi. Wato ina so mu gane, mutane da yawa na ga sun fahimci kaman cewa mu mun goyi bayan matasa su fito su yi zanga-zanga, amma ba fahimta ba ne, kage ne wannan mun sani. Yawancinsu wanda suka san me matsayin namu kage ne, wanda kuma ban sani ba Allah ya yafe masu. Kamar yadda nake cewa kullum, wanda suka cuce mu da kuskure Allah ya yafe masu, amma wanda suka yi da gangar to Allah ya masu abin da suka yi. Wanda suke da wata manufa mummuna cikin yi din to Allah ya mayar masu da niyyansu. Ina son mu gane wata matsala. Malamai sun ta magana, na ƙi yin maganan da wuri ne saboda kada ya zama kamar ziga akan ai zanga-zanga. Malamai sun ta magana akan zanga-zanga da hukuncin shi haramun ne, an hana kaza, shari'a ijma'in malamai ya hana da sauransu. Wato wannan mas'ala ce mai ban tausayi. Shari'a abin da ta hana bore ga jagoranci da ƙoƙarin juyin mulki. An fahimta? Al'umma ta fito bata yarda da shugabanci ba, tana son ta sauke ta canza. Shine ake kira al-khuruju alal imam ko al-khuruju alal sultan. Ina fatan mun gane. Duk malamai magabata da suke magana akan hana al-khuruj alal sultan suna maganan talakawa su fito da niyan bore dan canji, musamman da ɗaukan makami domin su yaƙi da shugabansu don canza shi. To wannan shi ake cewa fita wa shugaba. Irin wannan fita kuma na protest na wanda demokradiyya ta zo da shi, shi kuma wani abu ne daban. Shi yasa zaka ji ana cewa peaceful protest misali, demonstration da dai sauran sunaye. Mutane za su fita ne a layi suna nuna ɗan lafitat, suna nuna ba su yarda da wani abu ba, ko suna son a gyara wani abu a canza masu. Wannan wani abu ne daban da wancan. Ban fa zo kan shar'iyyan shugabancin ba, ba ina magana kan shar'iyyan shugabancin ba ne tukuna, ina magana akan ma shi kanshi ma'anan al-khuruj din ne. To a babin abin da malamai ke kira alqiyasul lughawi, wanda mun san maganganun malamai kuma da sharuɗansa, kamar misali sai a ce alkhanzir ya haramta, sai wani ya zo ya ga khinzirul ma, khinzirul ma shine dorinar ruwa ko? Sai ya ce dorinar ruwa ya haramta saboda alkhanzir ya haramta. Ga kuma hadisi ya ce huwa alhillu ma'uhu at-tahuru a uhillat lana maitatani wa daman maitatul bahri. Haka dai hadisai suna nuna dai abincin ruwa halattacce ne, wanda dai rayuwansa mafi yawa a cikin ruwa ne ko? To sai ya zo ya ce a ga ai wannan alkhinzir ne, sunan shi alkhinzir, dan haka ya haramta. Ko kuma
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
إلا الله.
Ko sallan janaza, sallan janaza sai a ce akwai lokuta da aka hana sallah, aka hana sallah ba la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu wala ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu. Makruhi ne karahan kuma ya tafawut kamar yadda duk dai kuka sani. Sai mutum ya zo, sai wani masu malamai zai ce to ba za a yi sallah janaza kafin faɗawar rana ba, saboda wala ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu. Kaga ya ba sallah sunan sallan janaza sunan sallah, ko yasa ake kiran shi alqiyasul lugawi, saboda min al-mafahim. Ina fatan mun gane. To irin wannan ne sai a ce an hana al-khuruj ko protest, sai mutum ya ɗauki protest irin wannan sai ya bashi hukuncin protest irin wancan wanda yake nufin a fita da makami don a juyin juya hali, don ba a yarda da shugabancin shugaba ba. To yana da uzurinsa da dalilinsa, amma dai na san dukan ku kun fahimci bambancin abu biyu din. Amma duk da haka, kamar yadda aka sani a matsayinmu, mu fa ba wai muna faɗin matsayinmu don yardan wani ba ne, inda don yardan wani ne da ba haka za mu yi ba, ko da wani za mu je mu yi wa aiki. Muna faɗin matsayinmu ne duk abin da kuka ji mun faɗa, don wasu ni ina mamakin mutane sai ce ai ga abin da yake so, amma dai yana kewayawa ne, shi ma yana so a fito a yin, amma dai ya kewaya ne. To na kewaya don me zaka kewayan? Don mene? Don ka sami wace maslaha? In maslaha kake nema ai ga wajen ta nan ko? Ban san ko an gane ba. Bai kamata mu riƙa al'umma hukunci akan niyoyinsu ba. Yana da cikin manyan kurakurai, kuma ni yana cikin abin da Allah bai jarabce da shi. Ba na hukunci akan niyya. Ban hukunci akan niyyan bawa. Ai kaza yake nufi, kaza yake so, yayi kaza. Mu dai abin da ya aikata inda ƙara'in masu ƙarfi a kai da kuma wannan ƙara'in nan, amma ba niyyansa kaza ne ya aikata kaza ba. Don haka lalle lalle ba mu goyi bayan a fito a yi zanga-zanga ba, ba dan talaka baya cikin azaba ba. A'a, dan muna tsoron ba za a iya controlling zanga-zanga ba. Muna tsoron ba za a iya yin shi peacefully ba, sai an cutar da waɗanda bai kamata, sai an shiga haƙƙin wasu, kila an kai zuwa ga zubar da jini, ko mun san muhimmancin haƙƙin dami a cikin addini, saun watan kiyaye zubar da jini. Duk mai wato almajirin ilimi ya san me addini ya aje a cikin kiyaye a zubar da jini. Ɗazun nan muka ga maganar maslaha da sauransu da makamantan wannan ko, domin san kuma abubuwan da addini ya aje a matsayin mafi girman maqasid na shari'ar musulunci. A kiyaye jini da yawa daga malamai sun sa shi ma a farko kafin ma kiyaye addini. To amma dai mafi yawan malamai sun aje kiyaye addini a farko. To amma dai mun san kiyaye jini shike zuwa bayan kiyaye addini ko? So Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan shine manufanmu. Allah ya ƙara ganar da mu. Na yi wannan maganan saboda wasu dalilai, dan a ƙara fahimtar dai wasu masail. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kuma a hankali za mu ci gaba da ƙara bayani ɗin. Na'am, akramakallah.
أكرمك الله.